Jihohi masu wuraren tarihi da na shaƙatawa, wato historical and tourism site. Kaɗan daga cikin waɗannan wuraren sun haɗa da Zungeru, inda aka haifi Najeriya a shekarar 1914, wato Amalgamation Hall. Na biyu kuma akwai kabarin Mungo Park wanda yake Jebba, sannan Gurara Waterfall, sannan muna da Mayanka Fall a Suleja, sannan kuma muna da rijiyar Nagwamatse. Ba su kenan ba, akwai tsaunin Baro, sannan akwai masallacin Dabo a Lapai, sannan akwai Ezu River, wato Fertility River, sannan muna da Shiroro Dam, sannan akwai Zuma Rock, sannan muna da Shagunu Beach da dai sauransu. Don tattaunawa kan wuraren tarihi da shaƙatawa, zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta ya gayyato ƙwararren jami'i da ya yi aiki a ma'aikatar al'adu ta yawon shaƙatawa ta jihar Neja, wato Ministry of Culture and Tourism, Niger State ta jihar Neja, Mr. Peter Wakili Shata, don ya warware mana zare da abawa kan wannan maudu'in namu na yau. Kamar kullum, ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asabe da zan jagoranci wannan shirin. Mr. Peter, muna ma barka da warhaka. Mr. Peter, ko za ka ma masu kallon mu takaitaccen bayani akan wuraren tarihi da yawon shaƙatawa, wato historical and tourism site?
Yadda dai ta ce, suna Peter Wakili Shata. Na aiki a bisa Culture and Tourism wani shekara 6. Kamin in ba ta ansa daidai, zan so mu yaba ma shi gwamna, wato former gwamna Umar Bago. Don da ya ci zaɓe, to before inauguration sai je TVC television Kaduna, sai nuna agenda nashi. Cikin agenda, Ministry of Culture and Tourism na ciki, wato promoting tourism tana ciki. Shi yasa da ya zo sai fara nashi salon na promoting tourism indirectly. Shi yasa idan ka duba ne sai ka gan ya fara upgrading airport na Minna. To wannan na kiran shi artificial tourism, domin mutane ne ke yin wannan abubuwan ya zama airport. To sai a zuwa airport ana kalle-kalle. Na biyu sai ya zo maganan IBB Teaching Hospital. To ana maganan medical tourism kenan. Yana karkare ta, to duk inda kaga akwai mutane masu neman lafiya za ta tuƙe Neja ana zuwa wannan IBB Teaching Hospital da kasa na zuwa Abuja, Kano da su Kaduna. Wannan kenan. Da ka duba Neja, muna baya kan muna ga urban tourism. Urban tourism shine ka je gari, ka ga hanyoyi, ka ga gine-gine, ka ga gada-gada da abubuwa. To kaga nan in ka duba, ka ga fara constructing hanyoyi, shi ake kira infrastructure. To da ka zo, in ma ba ka ganin flyover ba ko under bridge ba, da ka zo ka ga za ka dinga kallo, kana kallon upright buildings, kana kallon hanyoyi, kana kallon gada-gada da yake yi. To kaga ya fara developing urban tourism from rural to urban a Minna. To wannan kenan. Bari mu yi fara defining abin da kira tourism ko kuma tourism. Idan ka ji an ce tour, tour means kamar travel ne, je ka wuri. Shi kuma tourist site inda za ka je ka ga abu ne, kamar ana kiran kamar yawon shaƙatawa. Ka je shaƙatawa, ka je ka ga wurare, ka ji daɗin ka, ka ɗan kashe kuɗi, ka dawo gida. To a nan sai muna nan da su da yawa. Kin mentioning wurare, wanda ke ce a Niger, bari fara kamar zone A, zone B and zone C. Bari fara a zone A. A zone A, muna da ake kira Baro Empire Hills. Baro Empire Hills inda shi Lord Lugard ya fara zuwa kenan. A zone A kenan. Da ya zo sai saka, ya sai sauka a Baro. Can wani tsauni. Tsaunin tana kuma inda ake kira Baro Port. To tsakanin port ɗin inda jirage ke kawo kaya a da kenan, gefen shi sai ga hill. To ya ɗin nan sai sa administrative blocks ɗin shi. Inda zai dinga managing Nigeria, that's southern Nigeria, ana kiran Southern Protectorate da Northern Protectorate a wannan hill. Da ya sauka, ya sa gidan rediyo, ya sa abubuwan da zai iya yana managing Nigeria da shi, amma a wannan hill ɗin.
Ina ko wannan Baru wannan in ka je za ga abubuwan da ya sassa, abubuwan da irin aka yi, ko da ke ya daɗe da aka bar su bai sai ka je wannan Baro Ebel ka ga abubuwan nan. Da a kin sa kiran wani abu wai Dabo Mosque. Ita Dabo Mosque tana Lapai ne. Da kin je Lapai, da kin ana kiran masallacin Dabo. Da Lapai kika je Dabo, Dabo sunan mutum ne. To ita mosque ɗin tana gaban Lapai. To tarihi ta nuna cewa da ya bar wani wuri ana kiran Fati wani a Bako, sai ya zo.
Duk a nan a side ɗin.
Yawwa, sai ya zo Lapai, Lapai ma ɓangaren kudu. To shi ya zo, shi malami ne fa. Da ya zo ya dinga koyar da almajirai, yana su koyar da musulunci. Da shi dabarar shi ne in har zai bar gari, to dare ɗaya yake masallacin.
Dare ɗaya.
Eh, to ran da zai bar inda yake a Lapai ɗin, sai zai koma Kano kenan. Da safe kawai gari na wayewa, inda yake dan inda aka ɗan kewaye da ɗan wasu 'yan duwatsu, sai ga mosque ya zama masallaci. Ba gaishe ya wuce. Da cikin masallacin nan akwai wani abu kamar haka, duwatsu ke ciki ya kuma bata. Yanzu kin je Dabo kin ga duwatsun suna nan cike don ɗan faranti.
Har yanzu.
Ana nan, ko da ke dai an ɗan so a ɗan gyara, amma shi original side ɗin tana nan. Amma ɗan gina dai a ɗan ƙara yawa, amma ba ya tamfar da abin da suke ciki ba a wajen. To a can Lapai ɗin kuma akwai, in kin je gaba kamar kin je Muye, akwai da kira Bina Footprints. Eh, shi wannan garin Bina ne. To shi Dabon da yawancin su suka hau doki sun je wannan wuraren nan, to kafafunan doki shi da kin ga ya nuna a wannan tsauni. Eh, footstep na dawaki shi kin ga ya nuna a wannan ɗakin Bina Footprints. Kin ga suna nan da kin gansu. Amma sai kin wuce Lapai, kin wuce Gulu, za ki je Muye. Then at the same zone A, idan kin je Lavun, akwai inda ake kira ka ina ne ana kiran wurin nan, na manta, amma kin je Mokwa dai akwai da kira, kin kira wani wuri Fertility River. To ana kira Haha River, HWA HWA. To wurin nan mutanen da 'yan Mokwa a tunaninsu da sun je, in mutum na neman ciki mace da ba samu haihuwa ba, da ta je wurin nan, to ta da abubuwa, wasu goro ko irin sisi sisi nan da mutum ya kai wannan ya abin da zai dai. Yauwa, yauwa, in kai sai ka ba da su, kana ba da su Eh, zai wuce.
a cikin ruwan.
Dan can kamin gari ya waye, in ga wani mace ta samu ciki. Dan akwai kifaye kuma a wuraren.
A wannan fannin wurin fertility Dan ni da masu kallon mu za mu so mu sani cewa wannan sacrifice ɗin da ka yi, za ka sha ruwan ne ko kuwa kana yi?
river nan, eh. Ba sha ruwa.
Ba
kana magana, kana saba abubuwan nan, in ya karɓa abin, in bai hidda su ba, har ya karɓe su.
In dai ya karɓe.
Yau kuwa ka koma can gida ka ga mace mai ciki. Ana kiran shi, shi river ɗin tana Ezi ne, Edzhi sunan ƙauyen kenan. Eh, amma mu muna kiran shi Hawa Fertility River. Eh, ko ban kice ma Fertility River a Ezi, da ka kai Mokwa sai ka ɗauki.
Maganar wannan fertility river, Mr. Peter, da ni da masu kallon mu za mu so mu sani cewa har yanzu wannan fertility river na existing?
Eh, to kin san a da belief ne. To abubuwan da aka yi a da, tun da an wurga da abubuwan tsafe-tsafe, in ga dawo tsafe ne, tun da aka ya zace da ka je abun da abun.
Kuma abin da ka yarda da shi, shi zai Kuma akwai yanzu idan ka yi baka yarda da shi ba ma.
yauwa, amma yanzu Ba sake gwada ba. Yanzu da addini an zo ana magana addini, ba magana wani abubuwan kuma, so an zo ba abu.
Ba wanda zai san cewa ya abin zai
Da a can kuma idan kin je Mokwa ɗin akwai da kira Raba. Wani ƙauye ne da akwai Manko Tomb a wurin. Shi Manko Tomb wani mutum ake kira Manko da ya rasu, sai aka ɗan wani hut, sai aka binne shi, aka sa farin yashi. To shi yashi ne nan da kin je kin kaman ice, sanyi. Wasu ma suna ɗan ɗiba wannan yashin nan yana musu wasu maganin abubuwa. Bai da kin je kin ga Manko Tomb ɗin a Mokwa kenan. To a can kuma akwai abin da ke kira major site. To amma Mokwa ɗin akwai da kira Jebba, in sorry, ake Mungo Park Cenotaph a Jebba. Eh, shi Mungo Park kenan shi ya fara zuwa ya exploring ne River Niger, ya dinga tafiya. To garin tafiya ko me faru, sai ruwa ta cinye shi. Da aka zo gawan nan, sai aka zo Jebba, inda yake ɗan yawa shaƙatawa shi ma, sai aka binne shi a wurin, sai aka sa cenotaph. Eh, amma ba shi da ba, shi da Lander Brothers, tare suka ruwa ya tafi da su.
Ganin da lokaci ba zai bar mu ka gama lissafo na Zone A ba.
Na Zone A kenan, eh.
Masu kallon mu za su ka tattaɓa kowane zone da kai alkawari cewa za ka yi. Yanzu mu koma a ɓangaren Zone C.
Ok, to shi kenan. Zone C? To, Zone C shine ɓangaren su Kontagora, Magama da sauransu. To, a Zone C, idan kin je Kontagora, da da na ce Mariga, akwai bai kira Nagwamatse Well. Shi Nagwamatse Well kamar rijiyar Nagwamatse ne. Shi lokacin da aka zo ana wasu tafiye-tafiye can, sai yunwa ta taso, kishin ruwa ta taso. Da ta taso, ana tafiya, sai aka ja ga wani ɗan wani ce, to kai, bari da a gina ruwa. Daga ɗan gina ta kaɗan kawai, kaɗan kawai, sai ga ruwa. Eh, yawwa. Ruwa fara fitowa, sai aka samu Nagwamatse Well. Yanzu haka, yanzu haka rijiyar babba da kin je yana bakin titi ne.
Za mu so mu sani ne masu kallon mu cewa Nagwamatse sunan wanda ya gina wannan rijiyar ne, ko ya aka yi aka samu sunan ita Gwamatse?
Shi da ya dinga zuwa yana wannan jihadi na nashi. Da ya zo Zone B dai ya dai sha wuya. Da zai koma can sai kishirwa ta taso. To shi da ya je samu wani kawai sai ɗan gina. Da ya gina kawai sai ruwa ya samu kawai. Da sai aka mata rijiyar Nagwamatse. Tana yankin tsakanin Mariga ne da Kontagora bakin titi. Shi ma na cikin tourist site namu. Ruwa kenan. Dan in kin je Magama, akwai da ake kira Gwagwalade Moving Rock. Shi tsauni ne. To a zamanin da tsauni na tafiya yana juyawa. Yana tafiya ya canza wuri.
Shi tsaunin?
Eh, amma su yana tafiya. Amma su suna da dalilin da yasa yana tafiya. Eh, sun san me yasa yana tafiya. Kuma yana kare su ne. So duk inda za su kai ka musu attack hari.
Amma 'yan garin ke ganin tafiyar tsaunin ko kowa da kowa
A to a da ba gari ba ne. In dai kana wurin nan ko kai wane ne ka ga ya moving, ka ga ya canza wuri. Ko mai ya canza. To a Borgu kuma akwai da ake kira Awuru Rapid Falls. Shi ma kamar ruwa ne take gangarowa, kamar waterfall ne. Yana gangarowa amma da sauri. Sai ta Awuru Rapid Falls. Then akwai National Park. National Park ma na magana tarayya ne, gwamnatin tarayya ne. Akwai Kainji National Park. Sannan akwai dabbobi ne kala kala, kala kala.
Masha Allah, mu je ɓangaren Zone B saboda lokaci ba zai bar mu ka lissafo duka.
A Zone B, babban wurin a Zone B shine Agura. Ana kiran shi Gura Waterfalls. To shi ma rafi ne dai ta samo asali daga wuraren Kaduna. To da ya samar da wurin Kaduna, ya biyo sai ɓullo ta Niger. Niger sai ɓullo ta Gura, yankin nan da kenan. To ruwan tana flowing, ita ma falls ne. Ruwan na faɗuwa ne wurin kala uku. To ya akwai shi a Gura.
Kala uku.
Eh, shi suna faɗuwa. So waterfalls ne, ba waterfall, waterfalls ne wurare uku. Akwai a can, da akwai inda yake zuba, wato kuma wurare uku yake zuwa. Gura kenan. Da idan muka zo Shata, Bosso. A Bosso akwai Zarumai Grave, da akwai Baba Gudu Tomb. Baba Gudu Tomb ɗin nan tana Shata ne. Ita Baba Gudu ɗin nan ga ta namiji, ga ta mace. Nan ɓangaren namiji, nan ɓangaren na mace. Ga nono ɗaya haka. Ita kuma dama tana kare 'yan Shata ne. Dan sa ya kamar na gwamnati. Ai kawai da a wula ka ce ya cire ko ta cire, kawai sai ga zuma. Kibiyoyi da ta harba kibiyoyi kawai da ta ji kawai ta kashe mutane 20. Ya dawo ya tsaya kuma a koma gidanta. Ta fita ya zamanin da. To ko shi da aka da za ta mutu ko zai mutu ba dai ganta ba. An dai ga kawai ga kabarin nan an mutu an rufe. To da ake ta gaddama sai ta fito kuma. Sai kuna ma ce ba mai to gani nan. Eh, sai aka sake gina shi a tabbatar cewa ta mutu wurin.
Ta mutu.
Eh, to wurin
Mr. Peter, da yawan mutane ba su san mahimmancin wuraren tarihi da yawon shaƙatawa ba. Za mu so ka yi mana bayani akan mahimmancinsa ga al'umma da kuma gwamnati.
To, na gode. Kin ga shi wurin shaƙatawa, dama dama an shi ne idan baki sun zo, ko 'yan garin ma su je su kalli abin da suke da shi, a ji daɗi, a dawo gida. Amma to kin ga a Niger in ba ka san wanda ya ƙware a wurare ba. Kamar from 2007 zuwa 2014, zamanin Chief Servant, abubuwan da aka achieving, ai to shi ya kawo Niger a limelight. Aka san lallai akwai tourist site. Amma to bayan wucewan shi, sai abu ya zama kamar babu shi. To da Bago ya dawo, shi ne abin taɓa zuciyar shi. Ai muna tourist site. Ya za a ce ba, yawwa. To shi kin gan yanzu ga yana tunanin Gura Waterfalls. Yana so a kawo investment. Don abun magana investors ne. Dole mu ma mu je mu ca, to abun gan da ke garin mu, bari mu je mu kalla. Amma kaga mu ba mu zuwa kalla. To in baka je ka appreciate abin da ke da shi ba.
Karan kaina ni yanzu da Ke garin ai ban wasu abubuwan da ka lissafo ban san da su ba.
To, mutane nawa suka san da shi?
To.
Yanzu muna da contractors Turawa. Ban taba san ran da aka ci wayan ga yan Chinese ku zo mu je, muna da inda muke da shi ko kaza ba, ba a yi tunanin ba. To, wanda kai da ba kai mutum ba shi ne kai kanshi.
Ina?
To, da ne mutane sun ji sunan an kai. Yanzu dole ya akwai muke kira component of tourism, ana kiran su 5 A's. One, attraction. Dole ka ba da wuri, ka sa wuri ya zama attractive, ya zama attractive idan kai za ka ji sha'awan zuwa, da zama accessible, kana iya kaiwa. Da ka kai wurin nan, dole ka ci za ka gaba da wurin nan. Dan ka sa amenities, abubuwan da zai kara sa ba abin ado. Da ka ji ne akwai wurin filin kwallaye, akwai golf course, akwai tennis, akwai halls na maybe seminars, akwai accommodation and rest. Da in ka sa wurin nan shi, because yana da accommodation, da an je mutum ya tsaya ya ga bai gama ganin sha'awa ba, zai so ya dan tsaya ko awa ɗaya ko abu. Eh, then dole kuma ka yi abin da activities, kide-kide, art and crafts, a zo dai ana siya ana wucewa. To, dan babu wannan 5 A's a site, to bai zama product. Then bayan nan akwai abu da ake kira elements of tourism. To, shine akwai magana promotion, akwai magana product, kuma product, akwai magana pricing, akwai magana purchase. Idan babu wannan a site, ba za ka je ka ga abin lalle zai ba shi ka saya ba. To, dole a yi promoting site ɗin. Ba promoting shine ka dinga an kashe kuɗi kana ƙara ma wurin ado. Babu da ka ƙara ma ado, dole za a samu wanda zai je ko ya ga abin a natural, a natural.
Dama Hausa sun ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka.
Idan ka ƙara wanka, ka ƙara ado, da mutane su Yawwa.
Za su ji sha'awa kuma.
Inda da za a samu a nesa shine kinga akwai magana employment. Shine idan aka promote wurin nan zuwa product, to mutane za su samu aiki a wurin. Ko da ma gwamnati baka aiki ba, kai da ka je ka ga wani ya zo bako daga gefe kasa ka zo, to jan shi ma ka nuna mai wurare ko ka kai shi ma inda zai ga wani za su nuna mai wurare, ai ka samu aiki.
Balle ma idan aka gyara wurin ya zama product kuma accessible ga kowa, dole a nema mai gadi ko in ce Kamar yanzu ne idan na je gurin ina so a nuna min wuraren inda abubuwa suke, dole sai wanda yake gurin, ka gane, sai wanda yake gurin zai iya kai wani baƙo ya ce mai fa wancan kaza ne.
Yawwa, yan aiki.
Kaga wannan ma aiki ne.
Eh, to su ake kira tourist guides. Tourist guide. In kin je Cross River kamar Obudu Ranch, kin je su Lagos da su Kwara State, su ai akwai tourist guide. Su ne dai kawai da kaji kawai sun kira ka, nan shi ne kaza, nan shi ne kaza, nan shi ne kaza, nan shi ne kaza. To sai an ba an samu aiki. Dan wanda za su dan kashe kuɗin su za su samu revenue. Ya kamar zoo, akwai zoo da yawa, kamar Kano akwai Audu Bako Zoo. To nan ma an sa zoo, amma an manage zoo ɗin nan ya dan daɗe, abinci ma tukuna tashi hankali ne za ka zo ma abun na ɗan ja da baya. In ba ka da ai akwai zoo, akwai masu ba abubuwan abinci ai kuɗi. Idan ka zo ka kalla, ka an ba da 200.
Sai ka ma ba da 200 a Kuma wanda zai je ya nuna ma animals ɗin da ake da su, dabbobi nake nufi, da ake da su a cikin zoo ɗin, mutum daban ne.
ɗari ko ɗari uku, yawwa.
Kaga wannan ma zai sa mutane masu zaman banza su samu
Duk suna da suna da likitoci. Yanzu akwai vet doctors, amma nan ina yake su? Sai kamar mutum in ba ka ce mutum personally ba, dan akwai zoo ɗin nan za a samu likitocin su. To zuwa wata wasu na allura ma ka duba lafiyar su, ai wani aiki ne, to za a samu aiki ko ba yawa dai wani dai ya samu abin yi.
Sosai.
Dai masu zuwa su dan kashe kuɗi su, dole za a samu revenue inflow into the state. To akwai wani advantage da mu kuma wanda wani ya zo in ya ga na cin gaba zai saka jari, ce to ni na ɗauki ginin hotel nan so so charge investment kenan da ya sa gari za ta karu, wurin ma zai buɗe.
Wurin zai buɗe.
Zai buɗe ya ce amma kai da yake ba haka nan To shi babban da bago ke hanga kenan, ko da bai yanzu ba, nan gaba zai yi yana cikin calculation nashi.
Mutane kuma su yi sha'awar shigowa. Masha Allah, to Allah ya bashi iko. Mr. Peter, ta yaya kake ganin za a inganta wuraren don ciyar da jihar Neja gaba a fannin tattalin arziki da samar da aikin yi?
To hanyar da na ce miki, dole a yi promoting wurin. Da kai promoting wurin nan ya zama abin da ya sellable, abin da tana sai da kanta. Ai dole a dinga zuwa. Da ka zo wuri za ka dawo. Dan magana turanci shine ka je ka kashe kuɗinka, ka samu bukatarka, ka koma. To kashe kuɗin nan ai shine jari ne, shine revenue na Niger ai.
Kuma don a ga an samu revenue ɗin, sai gwamnati ta jajirce don ganin ta gyara guraren nan. Idan ba a gyara ba, mutane ba za su so su je su ba da kuɗin su su kalla abin da ba komai.
To wa zai je kasuwa ka gan shaguna ba abin saya?
Sannan kuma ka
Kai kin san akwai shaguna dai an yayi kasuwa, amma wa ke zuwa? Don me? Babu abin da kake so.
Ba abin da kake so.
Ko kuma da ka je maka ba ganin jama'a.
Haka ne.
Abin kenan.
Daga ƙarshe, wasu shawara kake da shi don ka ba gwamnati jihar Neja game da bunƙasa tarihi da wuraren shakatawa?
Yanzu kin ga dole a yi sake identifying wuraren da muke da su, ko da ba duka. Muna da wurin 130 wani site.
130?
Yi mana. Akwai a dama an riga talatin, akwai mega ko major tourism, akwai minor. To cikin major muna da wuri shida a Niger.
Majors guda shida.
Major site wuri shida.
A Neja.
Da sauran ƙananan su ne suke can local government area, ƙananan.
Wasu ke cici.
Kai can ma a Mokwa ma akwai ake kira Gbara growing pot. Da kin ji Gbara nan, wani wuri kin ga kaman albasa. To nan kin ga tukunya ne yake gini, yake tsira kawai. Ni na gaji yana tsira, tana Gbara.
Tukunya na
Eh mana, tana tsira kamar albasa. Da kin fasa kin ga nuna shi, kina fasa kina yana nan Gbara. To mutane nawa suka san cewa tana gani? To su yan Gbara ma ba su kula da abun ba. To kai da kai kula wa zai je? Amma da za a je za a kai bature, zai je sake mai da wurin nan ya invest a dinga zuwa. To mu kuma kinga in muna da baki, in ba mu mun dage muna kai su ba, ban san na kai baki ma sai ba, ban san rana ba. Abin ke bata mana kenan. Ai ba ta muhim bako. Ga baki nan, shi bako na nashi, ga baki nan ko kun kasa kai su wuri. Ai idan kun kai baki wuri, so sun ce sake kai ni wurin nan. Dinga kai ne, sake kai, sake ne, ai shi ke kawo wurin. To mutum bai damu ya kai ba, suna cewa wani dan jamboree a kun ga an wuce nan.
To wani shawarwari kake gani za ka ba gwamnatin jihar Neja don ganin, mu ce tun da ka ce muna da site kusan 130 ko? A cikin major ɗin da ka ce muna da shi guda shida. Wani shawarwari kake ganin za ka ba gwamnatin jihar Neja don ganin an bunƙasa waɗannan guda shida?
Kin san tun a da an fara kamar Gurara. Ai lokacin Garba an yi titi, an mai wani ɗan pavilion. An iska ta ɗauke ba za gyara. Da ba shine duk wanda za a ba aiki a wurin nan ya zama ya san technical know-how na tourism, ya san tourism. In ba san tourism ba, bayan da za a fara. Kamar teacher ne, ka riga ce mutum 1 plus 1, ka ce mishi 4. To bai 1 plus 1 is 2. Amma da ka ki kai kwararre, shi yasa ke cewa 4. Idan ka fara kai kwararre a wurin ma'aikatan ko can tourism, kwararre ya samu nan za a fara.
Daga nan aiki
Shi zai fara kawo idon zaren, mu sai mu ja. In ba haka ba, idon zaren za ta ɓace ba yi. Ya kanta magana gaskiya kenan.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu akan tarihi da wuraren shakatawa na jihar Neja. A madadin waɗanda suka kawo muku wannan shirin da ni Saku Raliya Tanko muke ce muku ma'assalam. Amma kafin nan, duk wanda bai subscribe a YouTube channel ɗinmu ba ya danna ƙararrawa don ganin sababbin shirye-shiryen mu. Na gode.